Barkanku da zuwa taskar Al'umma TV. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya, ina za ki da mu ne? Wannan dai da kuke gani shi ne wanda aka fi sani da Bobrisky, wato fitaccen ɗan daudin nan da ya shahara a duniya, ta yadda ya fice aka sauya dukkanin launi na jikinsa daga siffar namiji zuwa ɗiya mace, wanda wato aiki aka yi masa na dashe kala daban-daban, yadda aka sauya dukkanin halittarsa, komi nashi. Kai in ba an gaya maka asalin shi ba, ba ka taɓa cewa wato Bobrisky cewa namiji ba ne asalinsa. Ya canza sunan shi da komi daga kuma wato jinsin maza ya koma jinsin mace. Asali ma duk wanda ya alaƙanta shi da namiji shari'a suke yi, yakan ɗauki mataki mai tsauri, domin yanzu ya ce shi ɗiya mace ne. Abin baƙin ciki a nan malamai ya tara domin su mai addu'a bayan ya siyi gida na miliyan 400 a jihar Legas. Abin ta'ajibi da ban haushi game da Bobrisky, wanda asalinsa ana kiransa da Idris Bobrisky, kuma ɗan ƙabilar Yarbawa ne, kuma ɗan asalin jihar Legas. Shi fa har yanzu yana iƙirarin shi musulmi ne, duk da da yawa daga cikin mutane suna kokwanto da wannan lamari. Wasu ma ba su yarda ko sun amince wato alaƙanta shi da musulunci ba, domin abin da ya ɗauka ya kuma sa rayuwarsa domin duniya ya wuce a ce ko da wanda bai imani da Allah ba ya aikata irin wannan ɗabi'a. Allah ya yi ka namiji, ka canza siffofinka da halittunka. Kuma Bobrisky ya fara wannan ɗabi'a ne tun yana matakin ɗan daudu, yayin da yake shafe-shafen mayuka daban-daban kuma yake ƙoƙarin canza salon muryarsa izuwa muryar ɗiya mace, wanda Bobrisky har ya kai matakin da ya gamsu cewa bai fi kamata ya zama wato namiji ba. Wato yana nufin dai Allah ya kuskure da yi sa a namiji, amma a mace ya kamata ya fito. Hakan ya sa Bobrisky wato ya shiga duk hanyoyin da zai bi da taimakon wasu manya-manyan ƙungiyoyi wayanda suke taimakawa irin su 'yan daudu da 'yan luwaɗi, suka taimakawa Bobrisky wajen ganin ya canza wannan siffa tashi wajen tabbatar da aiki na musamman a kansa, kuma ga shi ya dawo wato ɗiya mace ta fuskar abubuwa da yawa, maganarsa, sa suturarsa, mu'amalarsa da shauran komi na rayuwarsa. Asali ma baya yadda ko amincewa wato la'akanta kansa da namiji ko kaɗan face mace. Yana da ƙawaye, kazalika yana da kuma wato abokanai. Zan dai baku wani labari da ya faru tsakanin Bobrisky da wata former PA ɗinsa, wacce ta zama kamar PA a gurin Bobrisky, wanda aka samu alaƙa wato wadda ta zo da matsala, wanda ake tunanin Bobrisky ɗin ya yi wa wannan PA tashi ciki. Wannan abin mamaki ne, duba da kana cewa kai mace ne, kuma ya aka yi ka iya wato yi wa mace ciki? Wannan kalmar tambaya ita ce, ya aka yi aka haihu a ragaya? Ku biyo mu don jin cikakken bayani game da hakan. Babban abin takaici da baƙin cikin da ya sa muka kawo muku wannan bidiyo a daidai wannan lokaci, wato yadda kwaɗayi ya hallakar da wato malamai da yawa, wadda za su samu kuɗi ba sa tuna me Allah ya ce, me manzon ya ce. Addini kawai ake yadda aka ga dama, kuma tabbas Allah bai karɓar addinin da aka yi shi da son zuciya ko son ra'ayi. Wato wa'innan wasu malamai ne aka gayyato su domin gida da shi Bobrisky ya samu ya siya akan kuɗi naira miliyan 400 kuɗin Najeriya, wanda ya kira malamai suka ringa karanta Alkur'ani har suka sauke Alkur'ani da nufin Allah ya kaɗe dukkan masifa a tattare da wannan gida gami da masa addu'o'i na musamman, duk ba don komi ba sai don neman abin duniya. Yayin da shi Bobrisky ɗin yake zaune a kujera a tsakiyar malaman waɗanda suke karanta Alkur'anin, wato dai suna nema masa kariya da dukkan wannan bargaza da kuma rashin mutunci da yake aiwatarwa a doron duniya. Lallai kam kwaɗayi mabuɗin wahala, ana neman kwaɗayi a duniya.
Lallai kan za a iya rasa lahira garin neman duniya. Allah ka sa mu dace.